Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin mai watan aikin dutse, wanda zai zo ya aikin dutse yana bugawa dutsen na fashewa, idan ya gama ya tattara wannan dutsen a zo a saya. Muna da su da yawa, za a ga yawanci wasu duwatsu za a ga mutane suna zuwa suna sa guduma suna doka dutsen, in ya fashe ya fashe, yadda za a zo a yi zuba linta da shi ko a zuba fula ko wani abu makamancin wannan, sai ka ga sun tara ya zama masu shine kasuwancinsu. Ga abin da Sha Gani a Nablus ya fassara wannan mafarkin a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 94, babul ha'i, babi da yake magana akan harfin ha'i. Yace shi mai doka dutse ko mai aikin dutse a cikin mafarki yana nuna cewa lalle gamuwa ne da manya-manyan mutane, musamman ma idan ya zamanto in ya doka dutsen nan yana cin nasara ya fasa dutsen. Yana nuna cewa lalle gamuwa da wasu manyan mutane ne, akwai ƙiyayya tattare da su, amma akan ci nasara, kuma suna da busasshiyar zuciya. Saboda dutse shi ya ɗaura duniya, kamar yadda mai yin aikin katako idan ya samu ƙusa za a ga in ya buga ta tsaye da duniya, ta tsaye da ainihin katakon da yake son ya buga domin ya kujera ko kabir ko wani abu makamancin wannan. Dutse shi ya tsaye da duniya, jama'a. Saboda haka duk wanda ya ga yana doka dutse yana fasa shi, zai yi huɗa da manyan mutane, kuma duk abin da ya gaya masu za su bi. Jama'a, muna yi muku fatan alkhairi. Assalamu alaikum.
Masoyan Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.